To jama'a, salamu alaikum, ga kuma labarun a taƙaice wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku. Wanda kuma zai zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na PNB daga birnin tarayya Abuja. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya da aniyarsa na kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan ta hanyar ƙaddamar da wasu sabbin jirage masu saukar ungulu ƙirar T-129 Attack guda biyu da kuma ƙirar King Air 360 ER a barikin sojin sama ta Najeriya da ke birnin Makurdi a jihar Benue. Da yake magana ta bakin mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, Shugaba Tinubu dai ya bayyana ƙwarin gwiwarsa ne na sayan waɗannan sabbin jirage masu saukar ungulu domin inganta yaƙi da rundunar sojojin saman Najeriya ke yi a ƙasar da kuma yankin nashiyar Afirka ta Yamma. Ministan tsaro kuwa na Najeriya Abubakar Badaru ya kuma yaba ne a game da ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na mayar da zaman lafiya a faɗin Najeriya, da kuma gode masa bisa irin jajircewar da yi wajen bayar da goyon bayan da ya kamata ga rundunar sojin Najeriya domin ganin ta shawo kan kalubalen da ake fuskanta ta fannin tsaro. Ministan ya kuma jaddada muhimmancin bin jadawali da kuma aiwatar da tsare-tsare masu inganci don tabbatar da kyakkyawan aiki na da sabbin jirage da aka sayo, tare kuma da yin daidai da manufar shugaban kasa na samar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da ci gaban kasa baki ɗaya. A yayin da yake jaddada muhimmancin waɗannan sauye-sauye da aka samu a yanzu kuwa, babban hafsan sojin sama Hassan Abubakar ya bayyana shirin rundunar sojin saman Najeriya ne na kaddamar da sabbin jirage masu saukar ungulu guda 46 da kuma nau'ika iri-iri a cikin watanni 18 masu zuwa a wani sabon yanayi da za a yi domin inganta sha'anin harkar tsaro a Najeriya. Majalisar Wakilan Najeriya dai ta yi kira ne ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar matakai domin shawo kan tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriya, wanda kuma hakan yake illa ga al'umma. Yan majalisar sun yi wannan kiran ne a lokacin da ministocin kuɗi da kula da harkokin arzikin Najeriya Wale Edun da kuma ke kula da sha'anin harkar kasafi da kuma tsarin ƙasa Atiku Bagudu, amma da gwamnan bankin Najeriya Olayemi Cardoso da kuma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji na Najeriya Zacch Adedeji suka halarta a gaban majalisar. Zaman dai ya kasance na biyu ne domin tattaunawa ga majalisar akan gabatar da irin bayanai da kuma irin aikace-aikace da shugabannin hukumomi, ma'aikatu har ma da ɓangaren gwamnati suke yi kan tsare-tsare domin tafiyar da manufofi na gwamnati. Yan majalisar dai sun buƙaci shugabannin ne da su yi bayanai akan matakin da babban bankin Najeriya da kuma hukumar tara kuɗaɗen haraji take ɗauka har ma da sauran ma'aikatu da hukumomi domin daɗa inganta tattalin arzikin Najeriya. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje, ƙungiyar ECOWAS dai ta buƙaci gwamnatin Senegal da ta gaggauta maido da tsohon jadawalin zaɓen shugabancin ƙasar da ta sauya bayan dai da ta ɗage gudanar da zaɓen daga watan Fabrairu mai zuwa zuwa ƙarshen shekarar nan. Cikin sanarwar dai da ta fitar, ƙungiyar ƙasashen yammacin ta Afirka ta ce dai tana bin dukkanin abubuwan da ke faruwa a Senegal sau da kafa bayan zanga-zangar adawa da ta rikide zuwa tarzoma saboda ɗage babban zaɓen na ƙasar da aka tsara gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairu zuwa ranar 15 ga watan Disamba mai zuwa. A daren ranar Litinin din da ta gabata ne dai majalisar dokokin ƙasar ta Senegal ta kaɗa kuri'a na tabbatar da ɗaukar matakin, tare kuma da baiwa shugaba Macky Sall damar ci gaba da zama kan karagar mulki har sai lokacin da za a naɗa wanda zai gaje shi a nan gaba. Wannan ce ta sa dai a jiya Talata yan adawa dai suka ɗauki matakai na yin zanga-zanga, inda suka bayyana wannan mataki a matsayin wani al'amari wanda ya saba wa ka'idoji, wanda kuma zai kawo koma baya ga tsarin siyasar ƙasar na inganta tabbaci da kuma tsarin demokuraɗiyya. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A fagen wasannin kuwa, ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez yana son dai barin Chelsea ne bayan shekara ɗaya a Stamford Bridge. Yan wasan Chelsea sun kuma yi korafi akan tsarin mai horar da ƙungiyar Mauricio Pochettino da kuma mataimakinsa, yayin da sabbin.
Yayin da sabon wasan da ke da damar ƙulla wata doguwar yarjejeniya. Liverpool kuwa ta ƙulla wata yarjejeniya ne da mai horar da Bayern Munich Xabi Alonso, bayan da matakin Jason Kloppo na barin aikinsa a Anfield ya zo ƙarshen a wannan kakan. Ita kuwa Manchester United na son mayar da hankali ne kan matasa, inda matashin ɗan wasa na Crystal Palace Michael Olise da kuma na Everton Jarrad Branthwaite ke cikin jerin 'yan wasa da United take farauta su a halin yanzu. Sa'annan Manchester City ta ba da bata ƙulla yarjejeniya ba kan matashin ɗan ƙwallon Brazil Sabio, wanda ke kuma taka leda a Grêmio a matsayin ɗan wasan aro daga Toulouse ta Faransa, amma kuma ƙungiyar dai na tattaunawa a game da al'amarin. To duka duka iya labarin a taƙaice kenan a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.